Wata sabuwa: yanzu-yanzun 'yan ta'adda sun kai wani mummunan hari a ƙasar Nijar, inda suka kashe sama da mutum 100, sannan kuma suka kwashi shanu dubunnai wanda suka yi awon gaba da su. Su dai wa'innan 'yan ta'adda wanda suke addabar ƙasar Nijar, musamman su ma sun fi addabar mutanen ƙauye ne. Kamar yadda muke gaya muku kullum shine, wa'innan 'yan ta'adda mafi yawanci za ka ga mutanenmu ne na ƙauye. A kowace ƙasa za ka ga lalle su ne suka sa kansu a wannan harkar ta'addanci, sannan kuma mafi yawanci sun addabar 'yan uwansu ƙauyawa ne, wanda kowa ya san halin da ake ciki yanzu. Lalle irin wannan kuɗaɗe da su 'yan ta'adda suke nema, miliyoyin kuɗi, abu ne mai matuƙar wahala. Kuma wannan hare-hare na ta'addanci za ka ga da inda ake mulkin soja da kuma inda ake mulki na farar hula, kowane yanki za ka ga lalle akwai irin matsalolinsa. Wanda kuna gani ita wannan ƙasa ta Nijar, lalle a kwanakin baya kuna gani Janar Ibro ya fito ya bada wata sanarwa inda ya nuna cewa duk wani ɗan ta'adda da aka kama mai garkuwa da mutane ko kuma mai zuwa ya kwasa musu dukiya, take yanke a kashe shi. A wannan lokaci jama'a suka fito suka dinga surutu a kafafen sada zumunta, su suna gani cewar kamar wannan dokar da Janar Ibro ya fito ya faɗa suna ganin kuskure ne, kuma suna ganin cewar ba daidai ne ba. Sai dai wasu da dama tun a wannan lokaci lalle sun fito sun goyi bayansa, domin yanzu kana ganin talakawa an ba su dama su kare kansu. Wayannan 'yan ta'adda a haka sun fi ƙarfin talakawa, to ina ga kuma a'a ba ba talakawa dama su kare kansu ba, to kaga wannan za ta yawaita. Kamar yadda nake gaya muku shine, lalle da matuƙar wahala yanzu kaga an kwashe awa 24 baka ji an ce 'yan ta'addan nan sun kai har-hare ba, sun kama mutane sun kashe, sannan kuma sun yi garkuwa da su. Kuma babban abin da ke bata mutane rai shine, yau da kaddara wayannan 'yan bindiga idan sun zo kawai za su kama duk wanda suke buƙatar kamawa ne su tafi da shi daji, wanda kuma ka kaddara idan an ba su kuɗin fansa za su sake shi ba tare da sun kashe shi ba. To amma babban zaluncin da suke yi wa mutane shine, ko da sun zo tafiya da kai, ba wai dole sai kai musu gaddama ba, a'a, kawai wani lokaci kawai za su sa bindiga ne su bindige mutum kawai, sannan su kama wasu su tafi da su. Kaga babban matsalar kenan. Kuma wayannan 'yan bindigan yanzu ba su da wani garanti akan duk wanda suka sace cewar in sun tafi da shi daji, in an ɗauki wannan kuɗin fansa an ba su, lalle kaga sun sake shi. To kaga kuwa tunda lalle mahukunta sun ga cewa lalle ba za su iya kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu ba, kaga dole ku su ba da dama su ce lalle talakawa su kare kansu. Duk da an ce lalle talakawa su kare kansu a ƙasar Nijar, ba wai ana nufin ne a'a kowa je abin da ya ga dama ba. Dole ka san akwai tsari na doka wanda lalle za a bi, tunda kuna gani ko yanzu a nan ƙasar tamu Najeriya akwai jihohin da dama inda lalle gwamnonin ƙasan da kuma gwamnonin jihar lalle duka sun yarda cewar lalle talakawa su kare kansu. To amma abin lalle ana yin shi a tsari ne, duk wanda zai shiga wannan tsari lalle to lalle akwai wasu ka'idoji da ka cika na sharaɗi domin gudun cewar kar mutum a ɗauki bindiga a bashi, a ƙarshe shi ma ya zama ɗan ta'adda. Tunda dai wannan ta'addancin kowa san cewar mutane su ne suke yin sa, ba wai aljanu ne suke yin sa ba. Sannan kuma wanda suke ta'addancin nan mafi yawanci ana tare da su a cikin al'umma, wasu kuma suna daji, amma kuma ba za ka taɓa iya ganewa ba. Sai dai duk lokacin da za a fito kaga ana addu'a Allah ya tona asirin wayannan 'yan ta'adda, zaka ga su kuma da kansu sun fito suna cewa amin. Wani lokaci ma su ne gaba gaba wajen yin addu'a, wanda kuma su suna ganin kamar cewar lalle asirin su ba zai taɓa tonuwa ba, wanda kuma a ƙarshe sai asirin su ɗin ya tonu, sai abin ya zo ya baka mamaki, wanda wani ana ta'addancin nan da shi, kai daga bayan asirin sa ya tonu lalle ka gane cewar da wane ake wannan harka na ta'addanci, abin zai baka matuƙar mamaki, tunda abu ne wanda baka taɓa tunani cewa lalle za ka ga da sa hannun wani ba. To shi yasa kake gani ko da wani lokaci bincike yake da matuƙar amfani. Yanzu kamar shi wancan malami na ƙasar Burkina Faso da lalle shugaban ƙasa ce lalle a tsaurara bincike saboda irin wa'annan abubuwan da suke faruwa na ta'addanci, har ya zo irin wa'annan maganganu ya nuna cewa lalle shugaban ƙasa abin da ya ba daidai ne ba. To kaga shine ya faɗi ba daidai ba, tunda kuna gani yanzu hukumomi sun tsaurara bincike, duk inda aka ji labarin 'yan ta'addan nan lalle za a je a far musu a kama su. Sannan kula gani kuma duk wanda zai shiga ƙasa sai an tsaya an mai kyakkyawan bincike, saboda menene? Gudun da ya kai 'yan ta'adda su shiga wannan ƙasa.
Amma duk da haka kuna gani ba tsira ba, kullum 'yan ta'addan nan sai ka samu labari lallai sun kai mutane har-hare, sun kashe su. To ina ga kuma yanzu a ce an ƙyale kowa, duk wanda zai shiga ƙasa lallai ba za a bincike shi ba, duk wanda zai fita ƙasa lallai ba za a bincike shi ba. To ga gaban nan za ta yawa, tunda da dama kowa san cewar 'yan ta'addan nan wani lokaci sukan iya so makamai daga cikin ƙasar Nijar su shigo da su Najeriya, wani lokaci kuma za ga a 'yan ta'addan Najeriya ne za su sayi makamai su kai shi ƙasar Nijar. Abin da ke faruwa ko da wani lokaci, babban abin da zai maganin wannan matsaloli shine lallai hukumomi su tashi tsaye, sannan kuma a yawaita bincike. Kuna gani yanzu abin da ya faru shekaran jiya a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuna gani wannan rashin tsaro da ake fama da shi ya daga cikin dalilin da yasa kenan wani janar ɗin soja, kuna kallo, ya taso daga jihar Katsina inda zai shiga wani ƙauye wanda ake kiran shi Matazu, yan bindigar haka suka tare shi akan hanya, wanda yanzu haka wannan janar ɗin soja lalle yana hannun wannan yan ta'adda da shi da matarsa da kuma yarsa, wanda kuma har yanzu ba ku da shi ba. Kuma irin wannan sace janar ɗin soja a ƙasar nan tamu Najeriya an sha yi ba su ɗaya ba su biyu ba, wanda kuma kuna gani lalle janar ɗin soja shi ma yana da sojoji da yawa a ƙarƙashin sa. To amma kuna gani saboda sakakin da ake lalle har ta kai yanzu ana ɗauke janar ɗin soja guda ɗaya, wanda kuma ni na tabbatar yanzu ko sojojin da ke ƙarƙashin irin wannan janar ɗin soja lalle su kaɗai in aka tura su daji sun isa su yaƙi 'yan ta'adda. To amma kuma sai ka rasa menene dalilin da yasa kenan ba a son a yaƙi 'yan ta'addan nan. Gashi da za ga duk shekara shugaban ƙasa za ga an ware wasu biliyoyin kuɗi, wanda za ga wannan biliyon kuɗi an ware ne domin a sai makamai a yaƙi wani 'yan ta'adda. To amma abin da zai baka haushi, za ga wasu mutane kaɗan su suke kwashe wannan kuɗi da su da iyalansu. Sai dai sai ka ga shi shugaban da ya naɗa su akan wannan mukami, duk lokacin da aka ce sun sauka ba sa kan wannan mulki, to a ƙarshe kuma shi za ka ga irin hukumomi na EFCC sun tasa mutum gaba, inda za ka ga ana zargin cewa lalle ya ci biliyoyin kuɗi, wanda kuma a ƙarshe za ka ga da an kama shi yadda ka san za a shari'a. To amma kuma abin sai ga ya zama wasa, inda daga baya za ga da an tsare shi sati 2 ko sati 3 ko kuma 'yan watanni kaɗan, sai ka ga kuma lalle a ƙarshe an sake shi, inda za a ce kuɗin belin sa miliyan 500 ko kuma miliyan 100, shikenan sai ga wannan magana ta riga ta tafi kenan. Abin da zai baka haushi shine mafi yawanci za ga da matuƙar wahala yanzu mutum ya mulki ya kai matsayin gwamna ko shugaban ƙasa, lalle ka ga bai ci amanar talakawa ba, wanda kuma wa'annan 'yan siyasa kullum za ga suna fitowa suna cewa duk wani abubuwa da suke yi fa suna yi dan talakawa ne, wanda kuma a nan ya tabbata ƙarya, domin duk mutumin da kake lalle ya ji daɗi bai kamata a ce lalle ka samu dama ka hau mulki ba sannan ka zo ka kwashe ƙasarsa. Shi sa kake gani ka kwashe dukiyar ƙasarsa. Shi sa kake gani da dama 'yan siyasar nan lokacin zaɓe yayi idan sai ka rufewa, za ka ga ko menene za su ɗauka su ba talakawa domin su samu su ja ra'ayinsu su zaɓe su. Amma kuma da zarar sun riga sun hau mulkin nan, za ka ga babu ruwansu da talakawa. Kuma talakawa babban matsalar shine ko da wani lokaci sun san cewar ana cutar da su, to amma kuma menene ba za su iya fitowa su magana ba, wanda kuma ka kaddara ko da sun fito sun yi magana, za ka ga wani lokaci an kama ɗaya daga cikin su domin a ba su tsoro, wanda kuma lalle kai ne fa ka zaɓe shi ya kai wancan matsayin, sannan kuma wai dan yanzu ya riga ya hau kan mulki ya dinga yunkurin cewa lalle zai baka tsoro, wanda kuma tsoron da zai baka lalle ba zai wani tasiri ba, tunda yanzu inda san cewa ya da ƙarfin iko da in ya hau mulkin nan zai iya baka tsoro akan kakka fito ka ga mai gaskiya, to kaga bai kamata ya nemi ƙuri'ar ka ba. Yanzu kuna gani duk irin wa'annan mugayen hare-hare da ake kaiwa a ƙauyuku ne ake kai su lokacin zaɓe. Duk wa'annan ƙauyukun za ga 'yan siyasa sun san su, za a je da akwatin zaɓe kowa ya zaɓe. Amma kuma kuna gani idan fama ce da ake ta rashin tsaro, za ga kwata-kwata ƙauyuku ba a cika kai musu agaji ba, inda za ga ƙauyukun nan ko ofishin 'yan sanda ba a aje musu, wanda kuma tunda lalle yanzu a ce an san irin halin da ake fama da shi yanzu, za ga lalle a ce gwamnati ta fito da wani tsari yanzu kamar irin ƙauyuku wanda za ga ƙauye 20 can ɗaya can ɗaya, gefe da gefe, wanda kuma saboda wannan matsala da ake fama da shi na 'yan bindiga, in san samu ne a ce gwamnati lalle ta ware guri na musamman ta gina mutane gidaje, wanda irin wannan ƙauyuku su dawo guri guda gaba ɗaya. Kaga a wannan yanki kaga sai a zuba sojoji wanda za su dinga gadin su safe da yamma, dare da yara, ko da wani lokaci, tunda gwamnati za ta iya haka. To amma kuma za ga hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu idan ka je yankin Neja ko yankin Katsina ko yankin Sokoto, za ka ga akwai ƙauyuku da dama wanda duk 'yan bindigar nan suna ji suna gani sun kori mutane a wannan yankuna, lallai sai riga sun bar wannan guri, saboda lallai idan ka kuskura ka zauna a wannan guri, duk lokacin da 'yan bindigar nan suka zo za su kama ka, za su kashe ka, sannan duk wata dukiya za su lalata ta. Kuma irin wannan ɓannar da 'yan bindiga suke yi yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, to lallai abubuwan lallai sun riga sun yawa. Sannan kuma babban abin da zai baka haushi shine za ga mutanen 'yan kafafen sada zumunta duk lokacin da suka fito suka yi ma jami'an tsaro ƙorafi ko kuma shugaban ƙasa ko gwamna ƙorafi, wani lokaci sai ga wasu wakilai sun fito suna ƙaryata cewar lalle irin waɗannan abubuwan da suke faruwa lalle ba nan zai ba ne na ba ne. Domin idan ba ku manta ba, a kwanakin baya lokacin da aka kai wani mummunan hari a Maiduguri, kuna gani.
Haka ministan tsaro ya fito ya karyata cewa duk wayannan bidiyoyi da ake fitowa ana nuna ma shugaban ƙasa kuma ana ta yawo da su a kafafen sada zumunta, lalle bidiyoyi da da ya bishe bidiyoyi da da wanda ya ce kuma wannan abubuwan da ake faɗa lalle ba gaskiya ne ba, wanda kuma da dama inda ce talakawa sa da ikon su je su ga shugaban ƙasa, lalle shi wannan ministan tsaro a wannan lokaci ba zai fito ya faɗi haka ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Jama'a, hankalinmu ya kamata ya dawo wuraren da ake kashe-kashen mutane, mu ringa tuna ma hukumominmu. Duk da sun sani, amma ya kamata a ƙara tuna musu. Yau 'yan uwa musulmi, ya zama mutanenmu suna cikin wani hali, amma gwagwarmaya muna yin ta ne akan san kai da zage-zage da kuma radda-radda na banza. Amma ko banza, ku saurari wanga vocal ɗin dan Annabi, ku taya mu da sharing ɗin shi. A yi sauraro lafiya, ku saurara ku. A saurara.
Assalamu alaikum. Mu kai can malami kai. Aji, mu can yanzu saboda muna da haɗin kai wannan yanki, saboda a ga suna da ba mu samu duk mutane ba su iya tunkara su. Ba ka iya tunkara su wa kai nan. Ba ka iya tunkara su, moto suna tuwa saboda moto 40, 50, 100. Kun iya tunkara su. Ko da aka ganin suka ketarwa, kuma bari in ƙari magana, ko da aka ganin suka ketarwa, suka ketarwa ta wajen Alilan nan, matsutsunan nan suka hituwa. Wajen Alilan nan, hannun nan na wajen mini ka ce maka, wajen Ɗan Katsari. Matsutsunan nan suka hituwa. Wajen Alela ga ta nan yamma, Alela ta yamma, wajen Ɗan Katsari, hannun nan na suka hituwa da motunan nan. Hannun nan suka hituwa da motunan nan, ko da suka hituwa da wajen nan, garin yana ake da garuruwan wajen nan a cewa ga ƴan ta'adda nan zuwa ha, moto sun yi 40, moto sun yi 50, ga su nan zuwa, ba san inda sun kai ba. Sai dai an ji kwatsam, sai dai an kashe kunne a ta saurari a ji garin da sun kai ma farmaki. Sai dai ya an ce sun kai gari haka, sun kai farmaki, sun kashe mutum haka, sun kwashe dukiya, sun kashe mutum haka, sun kwashe dukiya. Karkarar ta Bagaruwa, shanun da sun ka amsa, duk uban da ya ce ma ya san adadin shanun da an ka amsa ya yi ƙarya. Gari guda ana amsa saniya sama da 500,000, 700, 400, 200, 300, gari guda. Ɗan gari duk waje yake ana samun sama da saniya 200, 300, 400. Babban gari sai ka ji an samu saniya sama da 1000 an kwashe an tai da su. Kuma yana an kashe mutane an tai. Tun cikin azumi wa. Azumi lede a garin Guguhima, azumi lede ya kai lede sun ka zo garin Guguhima sun ka kwashe dukiya. Sun yi ɗauke saniya 1000 sun ka tai da su. Sun ka kashe mana mutum uku. Muna da wani uba jardin da ya ji ana halbe-halbe shi a cikin jardin, shi na aikin jardin, sai hita shi na gudu shi ta shi tsere. Shi na cikin gudun ga sun kai kulut, sai sun ka cinkai, sun ka kurare da moto sun ka halbe shi. Tsoho ya kai shekara 70, sun ka halbe shi tak, sun ka yadda mai rayuwa. Sun ka shigo gari, sun ka shi ko yaro guda, ina maka hira, yaro guda shi ko shi a cikin rezo na azumi, ka san ga azumi, shi a cikin rezo kwanci sun ka iske sun ka ratattake shi, sun kai gaba. Sannan da sun kai gaba na sun ka faɗi rezo, sun kai faɗi jardin can, jardin sun kai daidai da wani uba namu, sun ka ɗauke shi, wanga uba namu wanda kan ce ma ya kai shekara 70, sun ka halbe shi, sun ka kwashe raƙuman su da annan jardin da su suna aikin noman rani, suna aikin albasa, sun kwashe raƙuman sun kai da su. Sun ka shigo gari, sun kai daidai da wani shiko, sun ka halbe shi, sun kashe mana mutum uku cikin garin Guguhima. To sun hita garin Guguhima duka da dukiya can gai gaba, sauran 'yan garuruwa su an ce sun yi gamuwa da mutane sun yi kashe. Kaji Kano sun kashe mutum 16. Ratta sun kashe mutum takwas. Tawai sun kashe mutum 16 Tawai. Wasu ma ba a gane su ba sai da an kai kwana an gane su cikin daji su har su rubi. Kai ni garuruwa ma ban iya ma sitan su, wallahi ban iya ma sitan mutanen da sun kashe garuruwa da dukiyar da suka kwasa. Kuma dukiyar duk garuruwan gaji na gaya maka dukiyar da sun kwasa, sun yi ɗaukar dukiya, kai ba a san adadin dukiyar da sun ka ɗauka ba. Na makareci na za a yi ma ba a san adadin dukiyar da sun ka ɗauka ba. To taimako mutane, wallahi talakawa manoma na wannan yanki sun yi noman su, sun sai dukiyar su, ɗiyan su suna ta ƙasashen waje su biɗo kuɗi su aiko musu su saye. In na nura akwai da gida, ɗan tashi shi ce ma'aihi sai suwa ka biya buƙatar na nura ta. Yanzu an kwashi an cace mutane kan wannan yanki. Kan An kwashe. Mu abin da a baƙin cikin mu kashe ma mutane da suka yi. Abin da a baƙin cikin mu kashe mutane da suka yi. Kun kashe uwayen mutanen ga, uban wa zai adanan su? An kashe maza ga gida, malami, wani na zai adanan waɗannan ɗiya? Yanzu waɗannan marayu da an kai a cikin shekarar bana wannan yanki, wannan karkara, an kashe mazansu. Dan Allah, dan Annabi, don Allah, don Annabi, wane ne zai agazan su? Su kai kukan su ɗaya da Allah, ba wani abu. Ka san dai wannan wuri an yi abu wanda ba na daidai ba. Inda ba su kashe mutane da zan sun kwashe dukiya, bai kamata a ce su kashe mutane ba. Don in kun ɗauki dukiya, to bai kamata a ce kun kashe mutane ba. Wallahi wannan karkara sun kashe ta. Kuma har yanzu jiya ma an ce Majiya da Daurere da Katta jiya suna can sun kwashi dukiya. Yanzu muna nan ma masu sauraron su kamako mu ji da an ka kwashi tsakanin Majiya da Daurere da Katta, duk kusa da yankin nan na garin Murkan ya wadi guguhe ma.
To, Allah ya kyautata. Ina masu ƙaryar gwagwarmaya suke? Shin labari bai zo muku na yanayin da wasu mutanenmu suke ciki? Ba ku iya bayani, kawai sai faɗa, sai gaba, sai ƙabilanci, sai cewa wane kaza ne, wane kaza ne. In dai har gwagwarmaya ce, ire-iren wanga mutanen wanda suke cikin matsala su ne ya kamata mu tashi me yadda za a yi gwamnati ta san da wanga hali da suke ciki, ta tashi ta san yadda za ta yi ta magance wannan matsaloli da suke ciki. Sakamakon yau duk abin da za mu yi, mu daina biyar followers suna tira mu, ko kuma muna ɗaukar son ra'ayin mu. Wani abin da duk muke yi, wala Allah sai ya tambaye mu akan shi. Muna da mutane dubunne wanda suke bibiyar mu, sun ba mu amana kuma sun ba mu gaskiya, suna ɓata lokacinsu tare da dukiyarsu suna kallon mu, su sa mega, su ba da lokacinsu, su kira mu ta salula, su gaya mana matsalolin da suke ciki, ba mu yi bayani ba. To Allah ya ba mu amana, wannan amana dole Allah sai ya kama mu da ita. In malami ne kai, in ma jahili ne kai, in ma waye kai, dole Allah sai ya kama ka. Wannan abin shi muke hange. In za ma gwamnati gudunmawa kuma, wannan abin su ya kamata mu riƙa wallafawa domin gwamnati ta san halayen da mutane suke kwana suna tashi. Yauni na mutane ya riga ya hau kanmu, ya riga kuma ya hau kan gwamnati. Tun da dai muka riga muka yi, to ba wai dole sai an samu ba yake nuna cewar wannan yauni ya hau kanmu, a'a. Tun da muka riga muka ce za mu wannan aikin, to kamar ma mun rige mun ɗaukan mu kanmu ne abin da za mu iya. Ya rage kanmu mai gaskiya, ya rage kanmu mai ƙarya. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lahiya domin a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Allah ka magance mana 'yan ta'adda da aikin ta'addanci a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Allah ya sa mu dace.
Jama'a, kun ji cikakken abin da ke faruwa da wannan faifan bidiyo wanda muka sa muku. Wannan kuma ɗan ƙasan Nijar ne, wanda kuma lalle wannan mutumin da ya fito ya bayani a cikin wannan faifan bidiyon da muka sa muku, lalle yana daga cikin mutanen wannan yanki wanda 'yan ta'adda suka addaba kuma suka yawan kai musu hare-hare. Sannan kuma kun ji irin kiraye-kiraye ya yi ga matasa, wanda lalle ya kamata irin waɗannan abubuwan da suke faruwa su ne ya kamata ko da wani lokaci talakawanmu, musamman 'yan kafafen sada zumunta, a dinga zaƙulowa ana isar ma gwamnati da shi. Mun kun san wasu abubuwan da dama, lalle idan ire-irenmu lalle ba su dinga tunatarwa a gwamnati ba, to ita kanta gwamnati ba ta taɓa sanin cewar ana yin su ba. Isa kuma ko da wani lokaci kukan ji jami'an tsaro suna fitowa suna cewa lalle duk wani wanda kuka gani a yankin ku ba ku gane ba, to lalle ku ƙoƙari ku kawo ma jami'an tsaro ƙorafi, domin su suke da ikon su je su bincika, domin in sun tabbatar da mutum cewar dama ɗan ta'adda ne, kaga za su kama shi su hukunta shi. Sannan kuma idan an tabbatar da cewar ba ɗan ta'adda ne ba, ko da an kama shi za a sake shi. To amma idan aka ce yanzu rayuwa an yi shiru irin haka kuma ana ta wannan ɓanna, lallai cewar dole sai ma'aikatan gwamnati ne in sun ga abu za su iya zuwa su isar mai mulki, to lallai ba ƙaramar matsala za a ci gaba da samu ba. Amma idan ya zamanto dama wannan matsala na harkar tsaro kowa ya shiga ciki, to lallai aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, Allah ya so da za a samu duk nasarar da ake buƙata. Matuƙar kuma aka yi saɓanin haka, to lallai za a ci gaba da ganin matsala, domin irin ɓannar da wa'annan 'yan ta'adda suka yi, kamar yadda muka sa muku a cikin wannan faifan bidiyo, kun san ɓanna ce mai tarin yawa, wanda kuma babu wanda ya sai ce lallai zai iya ƙididdige ya ɓannar da 'yan ta'addan nan suka yi. Lallai kawai sai dai a ƙiyasta, domin kun ga sun kwashi shanun jama'a mai tarin yawa. Sannan banda wannan kuma sun ɗibi dukiyoyi kala daban-daban da kuɗaɗe da wasu abubuwa dai na more rayuwa, wanda duk sun tafi da su. Wanda kuma duk da haka kuna gani an kafa doka a kwanakin baya cewa in an kama 'yan ta'addan nan su kashe, kuma sun san da wannan doka, amma mutanenmu da taurin kai a haka, maimakon su tuba Su daina wannan harka na ta'addanci, amma kuma kaga har yanzu lallai ba su tuba ba, kuma suna zuwa suna yi. Sai dai kamar da Hausa suke cewa dama rana dubu ɗaya na barawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ni na tabbatar wayannan barayi da suke shigowa wayannan ƙauyuku suna wannan ta'addancin, lallai idan har ba su tuba suka bari ba, to akwai lokaci da guri zai ƙure musu, wanda ka kaddara idan jami'an tsaro ba su samu nasarar kama su ba, to lallai su mutanen ƙauyen lallai za su samu nasarar kama su. Kuma idan sun kama su, ya tabbatar wacce doka da aka ce an yarda a ɗauke ta da hannu, to lallai talakawa za su ɗauke ta da hannu, kuma wa'annan 'yan ta'adda in Allah ya so za a kashe su. Tunda dama kamar yadda Hausa suke cewa ba wai kullum ake kwana a gado ba, wannan magana gaskiya ne. Idan wata rana ka kai hari ka samu nasara, to dole akwai wata rana idan ka kai harin kai akan kai ne za a samu wannan nasarar. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai a cikin bidiyoyin da kuka.